Kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, yau a maimakon rahotanni za mu gabatar muku da kashi na biyu na gaishe-gaishen Kirsimati na ɗumbin masu sauraron mu a faɗin duniya. Amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Barkanku da wannan lokaci masu sauraro, ga cikakkun labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Sojojin Ukraine a yau Litinin sun ce makaman kariyarsu na sama sun kakkaɓo jirage mara matuka 28 daga cikin 31 da Rasha ta cillo a hare-haren da ta kai cikin dare. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce an lalata jirage mara matukan ne a yankuna daban-daban da suka hada da Odessa, Kherson, Mykolaiv da Donetsk. Gwamnan yankin Odessa, Oleh Kiper, ya faɗa a manhajar Telegram cewa a yankin ne aka kakkaɓo 17 daga cikin jirage mara matukan, inda tarkacen wani jirgi mara matukin ya lalata wani na'ura a tashar jirgin ruwan Odessa. Sojojin Ukraine sun kuma ba da rahoton lalata wasu makaman Rasha masu cin dogon zango guda biyu. A saƙon bidiyon da ya saba gabatarwa 'yan ƙasar da daddare a ranar jajiberin Kirsimeti, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wannan Kirsimeti na biyu kenan a jere da ƙasar take yi, wato da ƙasar take yaƙi da Rasha. Saboda haka abu mafi mahimmanci ga iyalan 'yan Ukraine a wannan lokacin bukukuwan ba abinci ba ne, abu mafi mahimmanci shine wa yake tare da mu. Gwamnatin Indonesia ta shaidawa Muryar Amurka cewa tana bincike don gano musabbabin wata mummunar fashewar da ta auku a wani kamfanin sarrafa ma'adanin nickel mallakin China da sanyin safiyar jiya Lahadi, wanda ya sanadiyar kisar ma'aikata 'yan Indonesia takwas da 'yan China guda biyar. Kana ya jikkata aƙalla mutum 64. Ma'aikatar sufurin ruwa da kasuwanci ta yi kira da a gudanar da kwakwaran bincike don gano musabbabin fashewar da ta auku a kamfanin da ake narka ma'adanin don tace shi kafin a sarrafa shi, wanda ya auku a kamfanin Indonesia Singam Stainless Steel Factory wanda ke ƙarƙashin PT Indonesia Morowali Industrial Park, ko kuma PTIMIP a taƙaice, da ke tsibirin Sulawesi. Uwar kamfanin Industrial Park ta shaida a jiya Lahadi cewa fashewar ta auku ne a sa'ad da ma'aikatan suke gyara na'urar narka ma'adanin. Mai magana da yawun kamfanin, Dedi Kurniawan, ya shaida wa Muryar Amurka cewa tururin wutar ne ya raunata a kasarin ma'aikata 64 da suka yi rauni, sannan suna nan suna samun kulawa. A jawabinsa na jajiberin ranar Kirsimeti, Papa Roma Francis ya ce yaƙin da ake yi zuwa yanzu ya hana Yesu samun muhalli a al'amuran duniya. Ya kuma tuna da yadda aka haifi Yesu a Bethlehem, sannan ya ce zukatanmu sun karkata zuwa Bethlehem inda aka haifi Yariman Salama, inda har yanzu aka juyawa baya sakamakon wannan yaƙin da ba shi da ma'ana. A nan yana nufin rikicin da ya biyo bayan harin bazatar da 'yan Hamas suka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bana, inda ta yi garkuwa da 'yan Isra'ila. Papa Roman ya jagoranci taron addu'ar da sama da mabiya addinin Kirista 6,500 suka halarta a St. Peter's Basilica. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Litinin kafar watsa labaran China ta zargi ƙasar Philippines da maimaita keta iyakar China a yankin gabashin tekun China, tare da yada labaran karya da kuma haɗa kai da dakarun wasu ƙasashe don tada zaune tsaye. Ƙasar Philippines tana dogaro da tallafin Amurka ne wajen takalar China da irin wannan mummunar ɗabi'ar da take da matuƙar illa ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin yankin. Jaridar da ke yada manufar China, wato jaridar da ke yada manufar jam'iyyar China mai ra'ayin mazan jiya, wato People's Daily, ta wallafa a yau Litinin. Ma'aikatar wajen Philippines da kwamitin ƙasar da ke kula da al'amuran kudancin China nan take bai ce uffan ba bayan da aka nemi jin ra'ayinta akan rahoton. Tankiya tsakanin Beijing da Manila ta daɗa zafafa cikin 'yan watannin da suka gabata, yayin da ɓangarorin biyu suke tuhumar juna da alhakin abubuwan da ke faruwa a kan tekun, wanda ya hada da zargin da ake wa China na hankaɗe wani jirgin ruwa da ke ɗauke da hafsoshin dakarun tsaron ƙasar Philippines. A ƙarshe, Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Asabar ta yi kira da a ceto mutane 185, akasarinsu mata da yara, waɗanda suke cikin wani jirgin ruwa da ya buƙaci taimako.
Wanda a lokacin da aka ji ɗuriyarsa na ƙarshe yana kusa da Andaman da tsibirin Nicobar a tekun India. Aƙalla 70 cikin mutanen da ke cikin jirgin yara ne da mata 88. Ƙungiyar UNHCR, wato ƙungiyar da ke kula da ke bibiyar al'amuran 'yan gudun hijira ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta shaida cikin wata sanarwa. Ana fargabar cewa akalla da dama daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali, inda aka ruwaito cewa tuni mutum ɗaya daga cikinsu ya riga mu gidan gaskiya, rahoton ya shaida. Ana kuma harsashen cewa wasu da dama kuma za su rasa rayukansu a ƙasashen a yankin a ƙasashen da ke gabar teku har idan ba a kai musu ɗauki ba, tare da fitar da su daga cikin jirgin ruwan zuwa wani wuri mai inda za su samu kariya mafi kusa.
Aisha Ma'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.